I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan da PSG, wanda ba ƙwarai da gaske dole za mu dubi wannan wasa, wannan karan batta da za a yi tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu domin ganin cewar mun warware bayanai tare da sanin abin da za mu yi tsammani ƙwarai da gaske a wannan kara da zai gudana tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, wanda ana iya cewa shine wasan da zai karkare kakar wasa ta bana gabaki ɗaya a wato daidai wannan gabar. Za mu dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kafin kuma mu tsallake domin dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Sansanin Manchester United, makomar Bruno Fernandes ita ce take ƙasa take dabo a daidai wannan lokaci, wanda a cikin sansanin ƙungiyar bayanai sun karaɗe sansanin Manchester United ne gabaki ɗaya kan kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya ɗan ba da 'yan nasa takaitattun kalama bayan sun karkare wasannin da suka je fafatawa a wato yankin nahiyar Asiya ƙwarai da gaske, inda suka samu nasara karo na farko a cikin waɗannan wasanni da suka fafata, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Hong Kong da ci 3-1. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin manyu musamman dangane da kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, mu ji inda makomarsa ta kwana, tare da sauran bayanai a cikin sassanin ƙungiyar kan jerin 'yan wasa da United ɗin take zawarci a wannan kasuwa domin inganta tawaga. Za mu tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji inda zance kwana kan cefano ɗan wasa Benjamin Sesko daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya, kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ita ma mu ji inda bayanai suka kwana kan yunkurin ta na cefano Trent Alexander-Arnold a wannan kasuwa tare da Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Ka kasance tare da ni, za mu shiga cikin sansanin Real Madrid mu kammala waɗannan bayanai gaba ki ɗaya. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ma akwai bayanai, tun daga shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick ya yi bayanai dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman kakar wasan da aka kammala, a ɗan wani takaitaccen ganawa da ya da ɗaya daga gidan wato ɗaya daga cikin gidan talabijin da ke ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai nasa tare da bayanai da suke alakanta ƙungiyar ta Barcelona da maganar cefano 'yan wasa, ina aka kwana kan lamarin Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a daidai wannan lokaci. Marcus Rashford na Manchester United, kamar yadda ka sani akwai rahotanni da suke alakanta shi da Barcelona. Za mu dubi waɗannan bayanai gaba ɗaya. Sansanin Liverpool ta tabbatar da cefano da ɗan wasanta na farko a wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa domin inganta tawaga, a daidai lokacin da take ƙara matsakaimi domin ganin cewa ta kana biyu ba tare da ɓata lokaci ba ko wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Tijjani Reijnders, shi ina aka kwana? Tabbas wannan tattuna yana ɗauke da cikakken bayani insha Allah. Za mu tsinduma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan kammala cifan ɗan wasa Ali Abdallah, shin ina makomar Nicolas Jackson a cikin sansanin ƙungiyar? Kuma yaya ne ƙungiyar take lissafi duba da cewa tana nazarin ƙara cefano wani ɗan wasan gaba a cikin tawagarta, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci? Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Idan ka kasance tare da ni ba a ɓata lokaci ko shakka ba, duka dai karkada mu. Yau za mu shiga cikin jerin waɗannan ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware su gabaki ɗaya a daidai wannan gabar in Allah da. Amma kafin mu je ko ina, tabbas akwai saƙon Alhaji Husaini mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda tabbas ya turo saƙonsa ya ce a ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban, a ci gaba da bin dare domin ganin cewa an warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Alhaji Usaini mutanen Kawo a jihar Kaduna, muna godiya 100% ko shakka babu. Usman Ibrahim ma daga jihar Kalaba, tabbas saƙon sa ya shigo, muna godiya ƙwarai da gaske mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda fa dole mu tsinduma cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Da shi da Mudassir Muktar sun bin wayo, sun sa na ba su bayanin da ya kamata a ce na zo na ba wa kowa ya ji ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan kafar, amma dama hayaniyar ta ƙare akan Benjamin Sesko ne na ƙungiyar ko shakka babu. Za mu je wannan sansani ƙwarai da gaske kuma zan yi waɗannan bayanai ko shakka babu. Kazalika a gefe guda akwai saƙon Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da sanyin safiya ƙwarai da gaske saƙon sai shigo, muna godiya 100% ko shakka babu a daidai wannan gabar.
Dama shi ya ce ko a kakan wasa ko ba kakan wasa, su suna nan za su ci gaba da ba da wuta, dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba ta hutu. Akwai bayanai na ce ƙwarai da gaske haka bayanin gaiki ko shakka babu. An kusa a fara gasar cin kofin UEFA Nations League, za a da a ci gaba da fafata wasanni a waɗannan gasanni ko ci a wannan gasa yanzu, saboda fa ƙwarai da gaske nan kam akwai jerin wasanni masu ɗumi ko shakka babu. Amma kafin sannan, wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru shine inda hankalin duniya zai karkata a ranar Asabar ɗin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, shine inda akalar wannan wasa zai sauya. Na zauna ne nazari na ce muga bayan Barcelona yanzu wasu suna Inter su lashe kofin saboda Lamine Yamal ya saka kansa a mataki mai kyau yaƙin neman lashe kyautar Ballon d'Or. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna goyon bayan PSG saboda idan PSG ta ci wannan kofi, suna iya cewar ƙwarai da gaske Luis Enrique nasu ne, kuma suna iya cewar Kylian Mbappe shi ne karɓa daga yana tafiya shikenan. An lashe gasar cin kofin zakaru. Shi ne mutumin da yake hana su cin kofin kenan dama. To gashi da ya je Madrid, kofin ya gudu daga Madrid yanzu. Yawa kofi yana ƙoƙarin koma dangan sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG karo na farko a tarihi. To a wannan kara da zai gudana tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, Real Madrid ba ake ta Madrid yanzu, Madrid da an kore su tun wasan dab da kusa da ƙarshe kwata final wa ma yake ta su tsakani da Allah ne. To yanzu ana iya cewar wannan kara tsakanin Inter Milan da PSG shine kara wanda zai saka kwado a kakan wasa ta ba ne rufe gabaki ɗaya, ya ce kakan wasa ta riga ta kammala, kuma ga cikakken bayani dangane da wannan kakan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan matakin da muke magana da kai tana yaƙin neman lashe wannan kofi karo na farko ne a tarihin ƙungiyar kamar yadda ka sani. Ita ko Inter tana yaƙin neman lashe na hudunta ne a tarihi, kuma ƙungiyar a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiya ce wanda za ta yi fafutuka ne karo na farko a wannan wasa kusa wasan ƙarshe, ko in ce karo na biyu a wannan wasan ƙarshe cikin shekaru 2 da suka gabata. Wannan karawa, maganan gaskiya, wasa ne wanda da yawa daga cikin ba wai sun wani gamsu cewa tabbas shine wasan ƙarshe da muke tsammani ko kuma shine wasan ƙarshe da muka so a buga ba. Dan ni in har zan gaya ma gaskiya, wallahi na so ɗaya daga cikin Arsenal ko Barcelona su zo wannan wasan. Billahi lazi, saboda da yanzu ana nan ana ta tafka muhawara ina gaba. 'Yan Madrid za su saka rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne ba yadda suka iya. Haka za a ji da su. In Barcelona ne ma ta zo haka za a yi, duka dai haka za a gara, saboda za a ci gaba da adawa har mintin ƙarshe na kakan wasa. Amma tun da Barcelona ta yi adabo da gasar aka doke Arsenal, shikenan adawa ta riga ta kare kawai ta mutu. Wannan wasan dai ana jiran a buga shi ne kawai domin ganin cewa an cika ka'ida. Amma da yawa daga cikin mutane ba sun mai da hankali ba ne dangane da wannan wasa. Gaskiya ce guda ɗaya zuriyar nake gaya ma ƙwarai da gaske a wannan mataki a kuma wannan yanki na duniya da muke ciki ko shakka babu. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan jerin ƙungiyoyi ne guda biyu wanda zaka kalle su ka ce tabbas sun cancanci gurbin da suka samu a wannan wato gasa na cin kofin zakaru a kakar wasa ta bana. Maganar gaskiya, rawar da suka taka shi ya kasa ga wannan matakin, gudumawar da suka bayar a wannan gasa shi ya kasa ga wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma ka san me, rawar da PSG ta taka a wannan gasar ƙwarai da gaske ya fi ba da sha'awa ko shakka babu. Kafin juya shekara ta 2025 da aka yi, ƙungiyar ta PSG in ka dubi gwagwarmayar da suke a gasar cin kofin zakaru zaka ce ta yaya ma aka yi suka zo wannan mataki na wasan ƙarshe a wannan gasa. Amma an ka dubi rawar da suka taka daga farkon shekara ta 2025 din zuwa yanzu, tabbas ba za ka ji mamaki ba. Salon wasa ya sauya ga baki ɗaya, dabaran wasa ya sauya ga baki ɗaya. Usman Dembele ya kawo nagarta da kuma goge a ɓangaren zira ƙwallo a gurbin lamba 9 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Suna da lamba 9 a benci, suna da lamba 9 aro, amma duk cikin su ba da yake buga sai dan wasan da yake cike wannan gurbi a matsayin yana cike wannan gurbi ne kawai saboda cika ka'idojin wasa kamar da muke gani ƙwarai da gaske. Sun taka doguwar rawa a wannan gasa, sun kama kungiyoyi daga ƙasar Ingila duk sun binne su a wannan gasa na cin kofin zakaru. Sun fara ne daga gida. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest a wasannin neman tikitin shiga zagaye na 16 a wannan gasa. Sun kama Liverpool a zagaye na 16 sun sallamo su gida, sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wasan kusa da na ƙarshe tare da jika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal aiki a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ko shakka babu. Yanzu ga su nan mintuna 90 ne kacal tsakaninsu da girgiza wannan kofi idan har sun taka rawa sun kuma samu nasara a wannan wasa. Inter Milan ƙungiya ce wadda ta kasance ta nuna abubuwa daban-daban a wannan gasa, musamman dabarun wasan mai horaswa Inzaghi, salon wasansa, yanayin ƙwarewa da suka nuna wajen tare gida a wannan gasa ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta gwada imanin ƙungiyar ta Inter Milan ko shakka babu a wannan wasa da suka fafata na neman tikitin shiga wasan ƙarshe ko shakka babu. Dan Barcelona ta bata matsala ƙwarai da gaske, amma duk da haka gogewar 'yan wasan Inter Milan ya taimake su sun kai ga wannan mataki na wasan ƙarshe. Idan ka duba Bayanai sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasa mutum huɗu ne kawai suka fita daga cikin tawagar ƙungiyar ta Inter Milan wanda suka kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a shekara ta 2023, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga ana iya cewa gogewan yana nan ƙwarai da gaske. Lautaro Martinez ya je, Marcus Thuram, Denzel Dumfries, Matteo Darmian duk suna nan a cikin tawagar ƙungiyar. Dimarco yana nan ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Bastoni duk suna nan har yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiyar. Yana ga har da hakan Calhanoglu ba. Henrikh Mkhitaryan ne ina gaba su saye shi ba tukuna lokacin yana murzali da a ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma. Yanzu ka gansu duk suna nan a cikin sansanin wannan ƙungiya kuma sun shirya tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ita ko PSG ana ta ɓangaren babban matsalar ta kenan ya kasance wannan rashin gogewa, musamman a gasar cin kofin zakaru. Marquinhos kana iya cewa tabbas ya gaji ya ga yana kuma shirin ganin gobe a duniyar ƙwallon kafa. Ba shi kaɗai ba, kana iya kallon ɗan wasa Fabian Ruiz a tsakiyar fili ka ce tabbas wannan za a ji da shi. Gianluigi Donnarumma ma dai yana da ɗan takaitaccen gogewansa dan ya murza wasanni da dama mai tsarraga. Ga kuma Ousmane Dembele a gurbin zira ƙwallo a cikin sansanin wannan ƙungiya wanda duk kana iya cewa sun gamsar, shi yasa suka tsinci kansu a wannan mataki bayan rawar gani da suka taka a wannan gasa na cin kofin zakaru. Luis Enrique da tawagar 'yan wasan sun shiga wannan karawa ne ƙwarai da gaske shekara 14 yaƙin sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan lokacin, wato Nasir Al-Khelaifi, domin ganin cewa kungiyarsa ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru. Kungiya guda ɗaya ne tak daga ƙasar Faransa ta taɓa shiga wannan mataki na yaƙin neman tikitin, ko in ce na yaƙin neman lashe gasanni manya-manya guda uku har da gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa daga ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille ita ce kaɗai ƙungiyar da ta taɓa lashe gasar cin kofin zakaru daga ƙasar Faransa gabaki ɗaya. Ta lashe wannan gasa a shekarar 1993 lokacin da aka fafata wannan wasa a filin wasa na Allianz Arena, karawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Abin da ya faru kenan wannan lokacin, nace ban ga laifin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina na Marseille ba wanda suke bakin ciki ƙwarai da gaske da wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta murza a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Wataƙila in ta samu nasara shikenan tarihin ya zo ƙarshe. Alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa karo huɗu kenan ana murza wasa a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske na ƙarshe a filin wasa na Allianz Arena, wanda ana samun jerin ƙungiyoyi daban-daban sabbi wanda suka lashe wannan gasa na cin kofin zakaru. An bayyana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille karan kanta kamar yadda kaji a shekarar 1993, ga Borussia Dortmund, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Shin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta fi son waɗannan jerin ƙungiyoyi? Shine alamar tambayin da muke jira muga shin zai iya ansuwa a wannan kara ko kuma ya ne abin zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kamar da ka sani ta je wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru 2020 kamar da na bayyana, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta doke ta da ciki ta mai ban haushi ta hannun ɗan wasa Kingsley Coman ko shakka babu. Inter Milan kamar da na faɗa City ta doke ta a shekara ta 2023 wannan wasan ƙarshe. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa a dukkan lokuta guda uku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar da take yaƙin neman lashe kofuna guda uku, treble a turance, ita ce ƙungiyar da take doke su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan kakan ta riga ta ci kofuna biyu. Ta lashe kofin cikin gida na ƙasar Faransa, ta lashe gasar cin kofin Ligue na ƙasar Faransa gabaki ɗaya. To yanzu abin da suke jira ƙwarai da gaske a wannan mataki shine wannan gasa na cin kofin zakaru domin ganin cewar abubuwan sun kammala. Inda babban matsala yake a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan damuwanta halin yanzu shine ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin baya bayan nan abubuwa sun rincaɓe mata. Dan idan baka manta ba, mako guda ko in ce wata guda da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter tana yaƙin neman lashe gasar cin kofin zakaru, gasar Coppa Italia da gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya ne gabaki ɗaya. Amma yanzu duk komai ya fita daga hannunta, ba ta da komai a hannunta illa wannan wasan ƙarshe, kuma yana iya kasancewa ta karkare wannan kakan wasan ma gabaki ɗaya ba tare da wani kofi ba a aljihunta a daidai wannan lokaci. Lautaro Martinez ya bayyana cewa idan da sun samu daman komawa wasan ƙarshe na gasar zakaru a shekara ta 2023 da sun yi dukkan maiwa domin ganin cewa sun sauya sakamakon wannan wasa. To ga damar su yanzu a hannunsu. Wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ne wanda ta ƙware wajen saka kanta a mataki mai rinjaye a wasanni, inda ta fara zira ƙwallo a wasanni 11 cikin 14 da suka gabata a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma a gasar mintuna 7 ne kacal a wasannin da suka murza aka jagoranci ƙungiyar ta PSG.
Mintuna 7 ne kacal ƙungiyar ta PSG zama da cewa an jagoranci ta a wasanni da ta fafata. Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter, wannan wasan yana ɗaya daga cikin wasannin, sai karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a wasannin rukuni kamar da bayanai suka tabbatar. To kaji inda zancen ya kwana a cikin sansanin ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a daidai wannan lokaci, wanda wannan ya ƙara baka tabbacin ainihin wato rawar gani da suke taka wajen tare gida tare da amfani da wannan sala na tallafa kansu domin ganin cewa sun hana abokan kara kai bisa hararen zira ƙwallo ko shakka babu. Alamar tambayan a wannan mataki shine, shin tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan din za su iya tare Kvaratskhelia, dan wasa Usman Dembele da shi da Desire Doue, wanda dukansu sun iya ɗauki ɗaiɗai a yanki ɗaya biyu a fita, shine abin da suka ƙware a kai. Alamar tambaya ne mai mahimmanci wanda lokaci zai tabbatar da cikakken wannan bayani ko shakka babu, kuma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu wasa ne wanda zan ga maka yana da matuƙar wuya a ce ga ƙungiyar da za ta samu nasara a cikin sa. Ban sani ba ko Jamilu Lukoro zai makale a Inter Milan ɗinsa. Ban sani ba ko Sani Finisha zai makale a Inter Milan ɗinsa. Ban sani ba ko Ibrahim Dawakin Dakata shi ma zai koma Inter Milan ɗin ne. Amma ni na ga muku, zan iya fitowa kai tsaye zan gama ina goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ko in ce Inter Milan kai. Yau muna Inter, Inter su samu nasara shikenan. In an samu nasara a san zan gama abin da ya sa na goyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, saboda Lamine Yamal ba, saboda shi kaɗai ne. Yawa, amma kuma ko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru, idan aka zo yaƙin neman lashe kyautar Ballon d'Or yanzu haka ana cewar Usman Dembele zai lashe wannan kyauta, Usman Dembele zai lashe wannan kyauta. Akwai tambayar da aka manya da safe, ni da kaina sai da ni shiru aka tambaye ni, shin wani ƙwallo ne zan iya tunawa Usman Dembele ya zira a ragar wata ƙungiya a wannan kakan wasan da ake shirin karkarewa, ko kuma wata rawa da ya taka muhimmiya a wani wasa da suka yi a wannan kakan a daidai wannan lokaci? Na shiru na shekara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kaɗai. Mutumin bai san ina goyon bayan Lamine Yamal 100% ba, yake to in faɗi Neymar kawai. Na fara lissafo su wasannin da ya fafata, rawar gani da ya taka, karawa da Inter Milan, Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru kawai. Na hau lissafi, na shiga gasar La Liga, na faɗi Real Madrid gida da waje, na faɗi su a Super, zai ce min ya isa haka. To bambancin kenan, ya ce abin da manema labarai za su yi la'akari da shi kenan wajen jefa wannan ƙuri'a nan kyautar Ballon d'Or ƙwarai da gaske. Nace abin namu ne ai, a bar mana kayan mu, shine abin da zan gaya muku kawai. A daidai wannan gabar za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasan ƙarshe zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 7 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ita kuma yanzu ta ka ƙarshen gwagwarmayar ta ne ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni guda biyu da ta tafi murzawa a yankin nahiyar Asiya. Tun da gashi duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Hong Kong ta shiga gabanta, Manchester United ta warware wannan ƙwallo tare da zira ƙwallo uku ga baki ɗaya jimilla a wannan kara, kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Hong Kong da ci 3-1. Yawwa, na ga Chido Obi Martin ya zira ƙwallo biyu shi da Ayden Heaven. Na ceto 'yan wasan Arsenal ne suka zira ƙwallo kenan a wannan kara, duk da akwai bayanan da suka bayyana cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United wasu daga cikinsu suna jin takaici ne yanzu haka saboda ba sa jin daɗin matakin da aka sanya su, wanda suna ganin ya kamata ce kamar yadda sauran abokansu suke kwance a gida suna hutawa da iyalansu, suke wajen shaƙatawa da hutu, suna ganawa da iyalansu domin ganin cewa sun karkare gajiyar da suka ɗebo na kakan wasa, su ma suna ganin ya kamata ce sun tsinci kansu ne a wannan guri ƙwarai da gaske. Nace wannan kan kun kowa gaskiya, an shiga lokacin ku ƙwarai da gaske, amma yanzu kuma ya riga da ya kammala. Eh, tawagar 'yan wasan Manyu za su dangana ƙasar Ingila gida domin ganin cewar kowa ya san inda dare masa. Yawa, masu kuɗi za su shiga gari kenan. Ka san ɗan ƙwallo fa in kakan wasa ta ƙare kuɗi sun haɗu kenan. Yawa, za a shiga gari, za a koma gida. Wasu za su je su yi barna da kuɗi a gida, ina ga maka, musamman mutanen mu na Najeriya, kowa da kuɗaɗensa aljihunsa yanzu zai dawo. Bakka da matsala ko na minti guda. Za ka zo ka kar cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, alhajin Allah ka sani makomar Bruno Fernandes shine abin da ya karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma ma ba za mu bar wannan al'amari a baya ba, daga kansa za mu faro a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan ganawa da ta gudana tsakanin jami'in kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes da shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, Al Hilal ta amince da dukkan abin da Bruno ya buƙata a wannan tattauna da suka, kamar da bayanai suka tabbatar. Ana tsammanin nan ba da jima ba Bruno zai ba da ba'asinsa dangane da wannan lamari gabaki ɗaya.
Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a nata ɓangaren, bayanai sun tabbatar da cewa sun jaddada wa Bruno cewa wannan ita ce damar sa guda ɗaya da ke da shi na karɓan waɗannan maƙudan kuɗaɗe tare da dangana wannan ƙungiya. In ba haka ba, idan suka tafi sun tafi kenan, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa Al Hilal tana so ta cefano wani gwaskan ɗan ƙwallo ne, wani mashahurin ɗan wasa ne kafin tunkarin gasar cin kofin Club World Cup a cikin rahotanni. Bruno Fernandes an bayyana cewa ya farga ya tsaya yanzu yana kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal da ta yinta da idanuwansa guda biyu domin ganin cewa ya zauna ya yanke hukunci kan lamarin gabaki ɗaya. Rahotannin sun ce a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu haka, ƙungiyar ta Manchester United tana ganin cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ɗin ta riƙe wuta, kuma Al Hilal ɗin ma a cikin gida sun lashi takobin cewar za su yi dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewar sun ka ɗan wasa Bruno Fernandes cikin sassanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. United dai an bayyana cewa a daidai wannan gabar kuɗaɗen da ake shirin biya kan wannan ɗan wasa shine abin da yake ƙoƙarin sauya mata lissafi tare da sauya mata tunani a cikin rahotannin. Ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, waɗannan bayanan su ne suke ƙara mata ƙwarin gwiwa ta ƙara masa ƙaimi domin ganin cewa ta ɗauki Bruno Fernandes, kuma ta shirya tsaf domin ganin cewa ta yi tayinta na farko na ɗaukan Bruno Fernandes a wannan kasuwa. Rahotannin sun ce sun shirya yin tayin euro miliyan 100, wanda ana iya cewa fam miliyan 84 ne a daidai wannan lokaci. Kuma an bayyana cewa sun shirya domin ganin cewa idan har wannan tayi bai gamsar ba, za su biya fam miliyan 100 zunzurutun su wa Manchester United don su ɗauki Bruno Fernandes. Rahotannin sun ce ƙungiyar ta shirya tsaf domin yin dukkan abin da ake buƙata har ma ta karya tarihin cefano ɗan wasa daga ƙasar Ingila a yankin Birtaniya gabaki ɗaya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Abin da ta shirya kenan saboda tana matuƙar buƙatar Bruno Fernandes daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An bayyana cewa yanzu United ta riga ta kalmashe kafafuwanta ne, tana jira ta gani da lamarin zai kasance. Dan ita kanta ta amince cewa daga zaran Al Hilal ta tuntuɓe ta kan Bruno Fernandes, to sun sani Bruno Fernandes ya sa halewa ƙungiyar ta Al Hilal ne, ya kuma amince da tayin da suka yi, shi yasa ƙungiyar ta Al Hilal ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. An bayyana cewa yanzu ya rage ga Bruno Fernandes. Yawa ya san me yake ciki, ya kuma yanke hukuncin ga abin da yake so da makomarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai rahotanni da suka ce kai da alama fa Bruno Fernandes ya riga ya ma sa halewa ƙungiyar ne. Abin da ake faɗa kenan yanzu. Ya amince da wannan jado, wato bayani da suka kawo masa dangane da ƙungiyar, yadda suke son su amfani da shi kuma abubuwan da suke so su cimma a wato gasar cin kofin Club World Cup da kakan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ko mai horo sa Ruben Amorim an bayyana cewa shine mutumin da yake matuƙar son Bruno ya zauna. Yawa shine yake matuƙar son Bruno ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan da aka tambaye shi bayan wasan da suka fafata, ya ce shi ne abin da ya sani shine Bruno na son zama. Yana so ya zauna. Kuma an kawo masa tayi ma ba ɗaya ba ba biyu ba, duk yayi watsi da su, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Nace yi go shock you, kar ka damu. Sai Bruno ya zo rana a tsaka ya ce maka zai ina ban kwana da kai, na tafi na tafi, shikenan zaka gane cewa akwai rikici ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma maganin gaskiya, yanzu in Man U ta karɓi ɗarin Bruno nan, fam miliyan 100 nan gabaki ɗaya ta karɓe su, in har za ta iya kashe kuɗin da ilimi da tunani ba ta asara. Saboda me? Saboda ɗan wasa Bruno Fernandes yanzu haka shekararsa ya haura 30 ba. Maganar gaskiya, duk da kana buƙatar irin su, musamman mutum mai lafiya irin Bruno, wanda ya san abubuwan da ake buƙata irin Bruno, wanda ya taka rawa wannan ƙungiya a lokutan gwagwarmaya, a lokutan ƙalubale, a lokutan da ake buƙatar wani babban ɗan wasa tashi ya ba da muhimmiyar guduma a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma inda rikici yake gabaki ɗaya ba a nan ba ne. Yawa rikicin yana gaba, saboda Manchester United tana ƙoƙarin gina ƙungiya ne, kuma in har ta bar wannan ɗan wasa ya fita ba tare da maye gurbinsa ta hanyar da ya dace ba, a nan za a samu gagarumar matsala. Kada su yi irin na Tottenham a shekarun baya lokacin da suka cefanar da Gareth Bale, suka je suka sayi su Bentaleb, suka kawo su Christian Eriksen, suka yi cefane na hauka, in ga maka aka karkuɗi duk ɗan ƙwallon suka bi ruwa, ga ma wallahi ruwa suka bi, shirme ne kawai. Sun kashe fam miliyan 100 da kusan 10 a wannan kasuwa, ko 150 ne in ba na manta ba, duk suka yi ta sayan shirme. Yanzu ya abin ya kasance kaga dai to Man U in ba ta yi nazari ba irin wannan matakin da take, akwai matsala ko shakka babu. Wannan rahotannin sun bayyana cewa ana sa ran nan ba da jima ba ƙungiyar ta Manchester United za ta yanke hukuncin shin wani dan wasa ne kuma za ta mai da hankali akan sa a gurbin lamba 9 a nahiyar Turai domin ganin cewa ta inganta tawagarta. Victor Gyökeres an bayyana cewa shine dan wasan da suke mafarki, amma kuma tikitin gasar cin kofin zakaru shine abin da yake ba su matsala ƙwarai da gaske a yaƙin neman ɗaukan dan wasa Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu rahotanni sun ce Idan har Man U tana son ta haɗa ɗan wasa Victor Gyökeres da shi da Cunha a cikin toganta a kakan wasa mai zuwa, dole sai ta sallamar da wasu gabaki ɗaya. Dole ne sai ta sallamar da su. Bayanan sun bayyana cewar ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United yanzu haka tana da akalla fan miliyan 100 a ajiye domin ganin cewa ta ce fa ne kamar da muka kwana biyu muna faɗa. Yanzu dai ana ganin watakila mafita a gare su guda ɗaya shine Victor Gyökeres, babin da suka iya kansu za su koma sai amfani da kuɗi kan su gamsar da shi domin ya dangana wannan ƙungiya. A gefe guda ita ma Newcastle United an bayyana cewa ita da Manchester United su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da suke zawarcin ɗaukar ɗan wasa Brian Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Shi ma dai maganan gasar zakaru ne kamar da muka kawo, wato muka kwana biyu muna kawo bayanai ƙwarai da gaske. Amma kuma wasu rahotanni sun bayyana cewar hankalin Mbeumo ya fi karkata akan menene ƙungiya take so ta cimma tare da shi, ba wai zancen kuɗin kawai ba kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to Mbeumo ba wani sauran damuwa, bari mu ga dai manyan za su iya ko ba za su iya ba. In Newcastle kuma suka shi kenan. Wanda dai motsa da wuri shine zai iya samun ɗaukan wannan ɗan wasa cikin kwanciyar hankali kamar yadda Chelsea ta shine kawai abin da zan gama a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa bayanai sun tabbatar da cewa za ta buƙaci kuɗaɗe fam miliyan 30 zuwa 40 kan mai tsaron raganta Emi Martinez, wanda ana ganin cewa zai bar wannan ƙungiya. Ita ko Man U tana nazari na cewa idan har Onana ya fice za ta zuba irin waɗannan kuɗaɗe kuma da zaki ce fano mai tsaron raga. Suna cikin rikici kasan shirman da Martinez ne ya ga kan wasan da karkari kwa. Shiriri ta har a Old Trafford ya je ya doke Rasmus Højlund an bashi jankati. Irin kurakuran da ya ja wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa asara, zaka sha mamaki. In ya je murza leda wa Argentina ne mai tsaron raga ne shi daban, amma banda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Alejandro Garnacho bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ba shi da makoma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An bayyana cewa ƙungiyar ma tura shi take yi maza maza ya tafi saboda za ta ci maƙudan kuɗaɗen riban su idan har ɗan wasa Alejandro Garnacho ya adabo da wannan ƙungiya wannan mataki. Bar su da damuwarsu, mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewar yanzu haka ta riga ta shiga tattaunawa ne domin ganin cewar ta kulle yarjejeniyar yadda za ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Benjamin Sesko kamar da bayanai suka tabbatar. Sun riga sun kulle yarjejeniyar kontragi da wannan ɗan wasa da duk wasu kuɗaɗe da zai samu a cikin sassanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a halin yanzu abin da ya rige kawai shine ta kammala kulle yarjejeniyar da za ta biya wannan kuɗi, kuma yanzu yanzu take so ta biya wannan kuɗi ta kuma samu mafita dangane da lamarin gabaki ɗaya a cikin rahotanni. Mudassir Muktar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi ya fara kamun bayanin cewar na ga yana ta bori ne, suna ta bori a group ɗinsu na WhatsApp, sai na masa magana. Suna ta bayanin cewar Benjamin Sesko ba shi ba ne kaza da kaza da kaza wa mutuwa da sai na tuntuɓe shi muka gana na sirri tsakanina da shi. Yawa ka san sirri na da amfani. Shi ya gaya min damuwarsa kan ɗan wasa Benjamin Sesko. Na ce masa to Benjamin Sesko babban da abin da ya fara faɗa shine maganin kuɗaɗe. Ana maganin euro miliyan 90 ko fam miliyan 93 zuwa da biyu. Na ce masa a'a, ba haka kuɗin yake ba. Ainihin kuɗin fam miliyan 67 ne. Abin da rahotanni daga majiya mai tushe suka bayyana kenan, wanda shi ɗin ma ana dai faɗa ne amma babu ainihin tabbacin cewa haka ne, dan amma an tabbatar da cewa ita kanta majiya mai tushen ta bayyana cewa wannan kuɗin bai kai euro miliyan 93 ko fam miliyan 92 da ake magana ba a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal. Ni duk maganan farashi ma bai dame ni ba idan har dan wasa zai shigo taka rawar da ake buƙata. Yanzu an tambaye ka ba za ka iya tuna cewa an sai Benjamin White fam miliyan 50 ba, ba za ka iya tuna cewa an sai Declan Rice miliyan 100 ba. Ko ƙwallon da ya zira a ragar Real Madrid ka ya sa ka manta kai tsaye da cewar ƙwarai da gaske ga irin kuɗin da aka zuba aka ce fa wannan dan wasa. Dama menene ake buƙata? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma idan har Arteta aka bashi kayan aikin sa ƙwarai da gaske, wannan kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Akwai bayanan da shugaban muga bayan Arsenal ya fara yi, na fara jin bayanan ban karkare ba sai yanzu ne ma abin ya faɗo kan Benjamin Sesko ba, amma Allah da zan ji wannan bayani ƙwarai da gaske nan ba da jima ba ko shakka babu. Zancen guda ɗaya shine ko ni a ko ina ne ka tare ni ka ce mun Victor Gyökeres ko ɗan wasa Benjamin Sesko, Sesko zan ɗauka. Sai dai ka ce ban san ƙwallo ba, amma ni na ga maka Sesko zan ɗauka, kuma idan kakan wasa ta kama zaka tabbatar da dalilin da yasa na ga maka. Kamar da na bayani, Benjamin Sesko yaro ne shekararsa 21, kuma alƙalmin ƙididdiga sun tabbatar da cewa kakan wasa uku da suka gabata duka ɗan wasan yana wuce yawan ƙwallaye da ake tsammanin ya kamata ya zira su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Kuma RB Leipzig ɗin da ba ita ba ne na yanzu. RB Leipzig ɗin yanzu gwagwarmaya suke, amma a haka ɗan wasan ya ci ƙwallo 21.
Da su Muktar kira yake ƙwallo 25 kawai suke buƙata, na ce masa kai tsaye zan iya bugan ƙirji in ce maka Sesko zai baka wannan 25 din kuma za ka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanin kenan. Yau in dai har tawagar ɗan wasan suka taka rawa kamar da suka taka a wannan kaka, suka bar lamba tare ake su shikenan. Kuma ba wai wannan ba ne kadai abinda Sesko ke ɗauke da shi ba. In ka lura a cikin wasan sa, shi yana shigo da abokan kara cikin wasan, yana shiga tsakiyar fili ana wannan ƙwallon tare da shi ƙwarai da gaske, kuma yana nuna kansa a cikin akwatin yadi 18, yana tilasta ɗan wasan ba su yanke kunce-kuncen da ba su shirya ba, yana kuma ba su ƙalubale ƙwarai da gaske. Gyökeres fa shi dai ka bar shi da zira ƙwallo kawai. Kuma bari in baka misali mai kyau. Dan wasa da Darwin Núñez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, lokacin da yake gasar cin kofin League na ƙasar Portugal, duk duniya ba wanda ya kashin ƙwallo shi ma irin haka. Yana da irin lambobinsa masu kyau, ana maganar ya zira ƙwallo 40 da ya ci ƙwallo 30 da, amma a gasar cin kofin League na ƙasar Portugal ne. Yawwa, da yanzu da ya zo gasar ajin Premier wa magi zancensa an binne shi. Saboda ba wai maganar zallan zunzurutun zira ƙwallon ba ne, musamman a ƙwallon kafan zamani akwai salon wasa, akwai dabaran wasa, akwai abubuwa da dama kamar yadda lissafa maka. To Arteta ya ga cewa ƙwarai da gaske kai tsaye wanda ya dace da abin da yake ƙoƙarin yi shine Benjamin Sesko, shi yasa ya buƙaci a kama sa cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. An ka lura akwai dalilin da yasa Matheus Cunha lokacin da yake Atletico Madrid baya abin da yake yanzu a gasar ajin Premier. Salon wasa, dabaran wasa da yazo ya samu sauyi ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal, ba za ka iya alakanta lambobin ba. To haka abubuwan suke gabaki ɗayan ka duba za ka gani. Amma kuma tawagar ƙungiya irin ta Arsenal wanda yanzu ta san alƙiblanta, ta san me take so ta yi a kakan wasa mai zuwa, ta san salon wasanta, ta san dabarun wasanta, tana haɗa damammaki, amfani da damammaki shine babban damuwa. Kana neman wanda ya iya zira ƙwallo ne ko mun kashin sai biya maka buƙata. Kai Havertz ba lamba tara ba ne, amma kakan wasan da ta gabata ƙwallo 15 zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To ina ga kaso lamba tara mai cin ƙwallo 20 da. Ni na ga maka Benjamin Sesko zai ba da mamaki a cikin sansanin Arsenal a kakan wasa mai zuwa idan dai ba wani damuwa aka samu ba. Mu je zuwa kawai kakarsa ta farko ne, amma zai wuya idan har bai lashe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Shine zo wato ɗan wasa Erling Haaland shine sauyi tunanin masu horaswa kan wannan gurbi. Kowa yanzu dogo yake buƙata mai ƙarfi wanda zai sa jiki a taka tare da shi a cikin akwatin yadi 18. Benjamin Sesko yana da wannan kai tsaye. Baban Humaira ban manta da kai ba, za mu tattauna insha Allah tun da ƙarshen mako ya zo ko shakka babu. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a daidai wannan gabar. Bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid shafukanta sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar kontragin shekaru 6 da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske bayan kontraginsa a Liverpool ya karkare ƙwarai da gaske, kuma ya tabbatar da cewa zai adabo da wannan ƙungiya dama daga zaran wannan kontragi ya karkare. Bayanan sun tabbatar a cikin sansanin Real Madrid kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro biliyan 1 kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar ana iya cewar ɗan wasanta ya shiga hannunta yanzu ka riga an wuce wajen. Dan kamar da muka kawo bayani ƙwarai da gaske a faifan bidiyon da ya gabata, Real Madrid tana iya sanar da wannan ɗan wasa a ranar Juma'a, kuma ta sanar da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a ranar Juma'a kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta kulle yarjejeniya da Real Madrid ne akan za ta biya ta kuɗin fansa euro miliyan 10 domin ta mallaki Trent Alexander-Arnold ya kuma murza mata gasar cin kofin Club World Cup. Kuma Liverpool ta amince da haka. Real Madrid ta tabbatar da cewa Trent Alexander-Arnold zai murza mata leda a gasar cin kofin Club World Cup kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai kaji magana ya riga da ya kare tunda sun yi aikin su. Dama abin da ake buƙata kenan tuntuni, abin da ake jako kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma waɗannan cefanen duka suna ƙara jaddada bayanin baban mai furfura ne. Ya ce yana buƙatar lamba 2, an ki a saya sai da ya tafi. Ya ce yana buƙatar lamba wato 5, an ki a saya sai da ya tafi. Lamba 3 ga shi ma Alvaro Carreras ana nan ana ta yaƙin ɗauko shi, duk da ƙungiyarsa ta Benfica yanzu ta ce miliyan 50 ne kawai, euro miliyan 50 ko a haƙura. Shine abin da ta ga Real Madrid ƙwarai da gaske. Real Madrid kuma so take a rage wannan kuɗi, amma Benfica ta ce ku ba da 50 ko ku haƙura kawai, shine tsarinmu a daidai wannan lokaci. To inda rikici yake kenan wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a yunkurinta na ganin cewa ta yi cefane a wannan kasuwa, ta kuma cefano Alvaro Carreras a wannan kasuwa ko shakka babu. Amma a ɓangaren wato ƙungiyar ta Real Madrid kan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske, bayanai sun ƙara jaddada cewa ƙwarai da gaske Real Madrid ta so ɗaukan wannan ɗan wasa akan kuɗi fam miliyan 40 a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. Amma kaga yanzu da ƙyar da kuma goshi suka samu euro miliyan 10.
Wani lokaci fa abin da yake gaban ka ka cinye shine mutumina ga haƙuri shikenan. Amma da ya tafi a watan Janairu, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba shi za su yi wa ihun da suka yi masa ba lokacin da yake shiga wasanni bayan ya tabbatar da cewa zai adabu da wannan ƙungiya. A ba shi za a mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar za a fito, mamallaka ƙungiyar za a zo ta zagi a ce su suka cuci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, sun ki sabunta contracting Trent kaza da haka bayanin za su ta tafiya. To kowa ya kare kansa ne a cikin lissafin su sun ki sayarwa. Trent Alexander-Arnold ya zauna, kuma gashi yanzu shine mutumin da ake ganin laifinsa ne kai tsaye kin sabunta contract a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Liverpool. Ga Jude Bellingham an ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske muhimmiyar rawa da ya taka, dan ya taka muhimmiyar rawa a cewar bayanai domin ganin cewa Trent ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu ka an riga an wuce wajen ai. Ni an riga an wuce wajen, ya zama mallakin ƙungiyar. Na ga a faifan bidiyon da suka sanya na gabatar da shi har da bugun kusurwa da ya saro aka zara ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san me lokacin da Trent ya yi wannan abin ko? Na matuƙar yaba masa ƙwarai da gaske. Na faɗa na ce ban taɓa ganin ɗan ƙwallon ƙasar Ingila mai ilimin sama. Gaskiya a wannan lokacin ya nuna iyawa. Billahi lazi ya nuna lissafi, ya ajiye ƙwallon kamar ba zai doke ta bai juya zai tafi kawai ya saro ta. Divock Origi ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To Trent Alexander-Arnold kenan yanzu mallakin Real Madrid ne shi ƙwarai da gaske, kuma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar, tunda na san nan da mako mai zuwa ana iya gabatar da wannan dan wasa domin shi ma ya shiga shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup tare da wannan ƙungiya, tunda sun kulle rijina tare da Liverpool kuma komai ana cewa ya riga kammala, tunda gashi Trent ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mai horar da ita Hansi Flick ya gana da manema labarai ko shakka babu bayan karkare kakar wasa ta bana a daidai lokacin da shi ma ya fara buɗe shafin hutunsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas yana ganin kakan wasa ta bana da aka karkare kakan wasa ne wanda ƙungiyarsa ta taka rawa kuma ya ji daɗin rawar da suka taka. Inda ya bayyana cewa tabbas kakarsa ta farko ne amma ya gamsu da abin da ya gani a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar daga bakin Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tabbas dukkan waɗannan ababe sun karkare ne akan matakin atisaye da ƙungiyar ta, inda ya ƙara jaddada muhimmancin atisaye ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa tabbas a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona idan har yawa ya zama da cewa kun yi atisaye ta hanyar da ya dace, kun taka rawar gani atisaye mai nagarta a cikin wannan mai horaswa, to irin abin da za ka yi tsammani kenan a filin wasa. Ya bayyana cewar abin da ya faru kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kakan wasa da aka karkare, kuma a nan ne suka taka rawa tare da amfani da waɗannan abubuwa da suka yi a sansanin atisaye domin ganin cewar sun inganta kansu a cikin filin wasa da kuma guraben wasa da suke murzali da a cikin filin wasa kamar da wannan mai horaswa ya bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya da wani tsohon bayani ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu ci gaba ta hanyar da ya dace a kakan wasa da aka karkare kamar da wannan mai horaswa ya bayyana. Inda Hansi Flick din ya bayyana cewa ci gaban ma ta hanyar da yake buƙata shine irin ci gaban da ƙungiyar ta Barcelona ta samu kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Flick ya bayyana cewa a kakan da ta gabata akwai lokuta da suka zo wanda ƙungiyar ta sha wahala matuƙa a kakan wasan da aka kammala. Ya bayyana cewa a lokacin watan wato lokutan watan Nuwamba da watan Disamba shine lokutan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta sha wuya. Amma mai horosun ya bayyana cewa a wannan lokacin kamar yadda ya jaddada ya bayyana cewar ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasansa sun taka rawa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid wasan da aka doke su, inda ya bayyana wa 'yan wasan cewar ƙwarai da gaske inda suka ci gaba da tafiya akan wannan mataki ƙwarai da gaske za su samu nasarori a cewar wannan mai horaswa, kuma sun ci ribar haka. Magana ta gaskiya ko Nura Wala sai da tana mazanin masa a wannan matakin ya bayyana cewar in Hansi Flick ba zai iya ba a sallame shi. Ya bayyana wa Deco ne yanzu yana faɗa wai Deco ya ce fa ne in ba zai bi shi ba in ba zai iya bai tafi ba da wuri. Nace masa kai dai na mamallakin ƙungiya ne zaka irin na mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fama ne. Tsohon mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fama lokacin a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a kakan wasa sai su masu horaswa mutum takwas. Sai da aka kawo wani doka na cewar mai horaswa guda ɗaya ba zai iya horas da kungiyoyi guda biyu a gasar cin kofin Serie A ba. To inda Nura Walari yana da mallakin ƙungiya haka zai dinga daga an fara samun tangarɗa kawai zai ɗauki takarda ya rubuta cewa mai horaswa gashi ya tafi ba da waje. Hansi Flick ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a wannan matakin gasar cin kofin zakaru shine mataki na gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take harin kaiwa a cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa Suna son lashe wannan gasa, amma kuma abu mafi mahimmanci shine su mai da hankali wajen ganin cewar sun taka rawa a filin wasa, sun nuna haɗin kai a filin wasa tare da nuna bajinta da kuma iyawa a cewar wannan mai horaswa a filin wasa, musamman ɓangaren tare gida da kuma ɓangaren zira ƙwallo a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Flick ya bayyana cewa yana son ganin ci gaba ne akan idansa, ba wai ci gaban wasa ba a cewar wannan mai horaswa ko shakka babu. Nace to ai mun ga abubuwa da dama ƙarƙashin jagorancin kandukan a cikin sansanin wannan ƙungiya, ka sauya rayuwar mutane ko shakka babu. A ɓangaren matsar raga, Joan Garcia an bayyana cewa ƙwarai da gaske a halin yanzu mai tsaron raga ne wanda yake lissafi a halin yanzu kan makomarsa, kuma yana nazarin inda zai samu isasshen lokacin murzali da shi yasa har yanzu babu wani ba'asi da aka samu kan makomarsa. Ana ganin cewa a ƙarshen wannan mako ana iya samun ba'asin kamar yadda rahotanni suka bayyana. Szczesny ne an bayyana cewa ya riga yanke hukuncin zai zauna a cikin sansanin wannan ƙungiya ko da ko menene zai faru, inda Marc-Andre ter Stegen mai horas da ikwanci mai tsaron ragar ƙungiyar a daidai wannan lokaci an bayyana cewa bai ji daɗin irin suka da magoya bayan ƙungiyar suke masa a shafukan sada zumunta ba. Nan akwai wanda sun taso shi gaba in ga maka sun yi mara kaca-kaca, to abin da bai ji daɗi ba kenan. Shi yasa yake ganin cewa a halin yanzu watakila barin ƙungiyar shine rufin asirinsa. Duk da shi ma Joan Laporta shugaban ƙungiyar ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ya isar da sako kai tsaye wannan mai tsaron raga. Wasu bayanan sirri sun ce ya ga mai tsaron ragar ƙwarai da gaske yana kasuwa, musamman daga zarar sun ce fano wato dan wasa Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, magana ya riga da ya kare, ce fanar da shi kawai za a yi shi kenan. Musamman da yanzu mai tsaron raga Szczesny yake da yunkurin zama a cikin sassanin ƙungiyar a ciro waɗannan bayanai. Yace to shikenan, ai yanzu ka in ka tafi ma dai yanzu ka tafi aka tafiyar da kai, magana ya riga da ya kare, ai ka cire banka. A to shine dai ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa a halin yanzu tana kallon ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin ɗan wasan da zai mata amfani, amma kuma bata shirya biyan kuɗin fansa euro ko ce fam miliyan 40 da ke cikin yarjejeniyar wannan ɗan wasa ba. Rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana son ɗaukar sa a matsayin aro, amma kuma Manchester United ba ta son cefanar da shi a matsayin aro a wannan kasuwa. Barcelona an ce ta shirya biyan maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 5 zuwa 10 domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin aro na kakan wasa guda. Rahotannin sun ce albashin ɗan wasa Marcus Rashford euro miliyan 10 ne shi ma, amma ɗan wasan shi da kansa ya shirya rage albashin nasa ma gabaki ɗaya domin ganin cewa ya kasance ya samu damar dangana birnin Barcelona ya murza wannan ƙungiya leda. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske, tunda kun dage dai sai kun yi cefanen nan. Ina ga mu kuna da Yamal, kuna da Ferran Torres, Robert Lewandowski, Rafinha, Ansu Fati ya tafi, shine ake ƙoƙarin mai gurbin su kenan. Kaje in baka bi hankali ba abinci zaka zauna, Rufa'i zai girka ka, sai abin da ka gani kawai, sai abin da yake. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu koma ƙasar Ingila, sansanin Manchester City, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mu karkare bayanan a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Jeremy Frimpong daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Ta fidda sanarwa a hukumance ta gabatar da wannan sabon ɗan wasa nata wanda ya zama sabon ɗan wasan baya na ƙungiyar. Dake to a daidai lokacin da Real Madrid take gabatar da Trent Alexander-Arnold kenan, kuma kun gabatar da shi shikenan, wato wancan ya tafi mun mai gurbin sa ba tare da ɓata lokaci ba. Nace abin da ya dace kenan. Liverpool ta riga ta tabbatar a hukumance zu Jeremy Frimpong mallakin ta ne ko shakka babu. A gefe guda rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta wato Liverpool tana ci gaba da tattaunawa da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Florian Wirtz a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa yarjejeniya fa yanzu saura kiris ta kullu. Ya saura kiris, lokaci ne kawai tsakanin ɗan wasan da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a cikin rahotanni. An bayyana cewa yanzu dai akwai wata tayi na euro miliyan 130 da ke kan teburi, ana ci gaba da tattauna akan ta. A tsan irin waɗannan manya-manyan yarjejeniyar kuɗi suna ɗaukar lokaci ba, suna kuɗaɗe masu nauyi ba, na ɗaukar lokaci. Sai an kwana biyu ana yarjejeniya, ana sanya hannu akan takardu, ana duba takardun, ana bincike, sai an ɗauki lokaci kafin abin yake kammaluwa ƙwarai da gaske. Ba zan ji mamaki ba ma idan yanzu jerin ƙungiyar su riga sun kammala yarjejeniyar gaba ki ana ta binciken takardu ne tare da saka kuɗaɗen a matakin da ya dace domin ganin cewar ƙungiyoyin gaba ki kowa ci riban da yake buƙata. Liverpool ta mallaki dan wasa, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Florian ta wato Bayer Leverkusen afwan ta samu kuɗaɗen da take buƙata kan Florian Wirtz da kuma saka yarjejeniya a cikin wannan yarjejeniya ta hanyar da ya dace tare da samun irin kuɗaɗen da take buƙata. Yawa ka san kuɗin dama zai wuya a biya su tashi da.
Yasa to akwai wasu 'yan ƙananan ƙananan garaɓasa da za a sanya wanda wataƙila in ya buga wasa biyar ko in ya zira ƙwallo a gasar ajin Premier ko an sanya shi a jadawalin kyautar Ballon, duk irin waɗannan abubuwan ana iya saka su a cikin wannan lissafin. To ina ga abin da ya rage kenan. Amma Florian Wirtz lokaci ne tsakaninsa da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. A sansanin Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa City ta mika tayinta na farko na ɗaukan Tijjani Reijnders euro miliyan 60. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ko na minti guda bata gamsu da wannan tayi ba, inda bayanan suka tabbatar da cewa tattaunawa ta ci gaba duk da cewa tayin City a ranar Alhamis da ta gabata a cikin dare ta yi shi ne akan kuɗaɗe fam miliyan ko euro miliyan 55 tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai dai wasu rahotanni da suka ce kamar yarjejeniyar tana iya kulluwa akan kuɗi euro miliyan 70 a mako mai zuwa, kuma ana ganin cewa komai zai kammala a mako mai zuwa, kuma wannan dan wasa zai zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shi din ma a daidai wannan lokaci. Dama mun sani a Reijnders kam lokaci ne tsakaninsa da zama mallakin Manchester City ai. Ka sani na sani, to ba wani maganin buga hankali, maganin yarjejeniya ce dawa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gabar Chelsea idan muka karkare, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu ana ganin cewa ƙwarai da gaske ƙungiya ce wanda tana nan tana ci gaba da nazari domin ganin cewa ta ce fa ne tare da inganta tawagarta ta hanyar da ya dace. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana tattaunawa a cikin gida ne yanzu haka. Tana ƙoƙarin yanke hukunci shin za ta sayi wani sabon ɗan wasan gaba ne bayan Liam Delap ko kuma yaya ne abin zai kasance. Nace to fa masu kuɗi da kuɗin sai su masu a ko'ina wallahi tallahi. Dan kasan an bayyana cewa Chelsea yanzu lissafin ta shine duk wani kuɗi da take da shi a hannunta ga baki ɗaya za ta saka su ne a matakin cefano 'yan wasan gaba domin ta inganta tawaga. 'Yan wasan gaba shine inda damuwan take kamar da rahotanni suka bayyana. Nace da wannan ɓangaren tsaron bayan nasu ne za su yi magana sai 'yan wasan gaba kawai. Ko Muhammad Sani da muka yi magana da shi na gaya masa haka ce mun tab da waɗannan 'yan wasan bayan, nace to ko kai dai ka faɗa. 'Yan wasan bayan nan kai da sauƙi akwai rikici, amma Chelsea ba ruwanta. Lissafin da yanzu ya karkare ne akan matakin yadda za a yi ta ƙara wani ɗan wasan gaba tare da cefanin wani ɗan wasan gaba ta gefe kuma duba dabi kafin tunkarin gasar cin kofin Club World Cup a cewar rahotanni daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan sun ce Chelsea tana ganin ɗan wasa Nicolas Jackson yana da matuƙar amfani kuma ta san darajarsa ko shakka babu, amma fa tana ganin cewa ƙwarai da gaske yana buƙatar mataimaka musamman a wajen zira ƙwallo domin ganin cewa sun ga Chelsea ga mataki na gaba a daidai wannan gabar. Rahotannin sun ce mahukunta a cikin sansanin Chelsea sun shirya wani zama na musamman domin su karkare bayani gabaki ɗaya kan wato ɗan wasa Nicolas Jackson ya za a yi da shi a cikin sansanin ƙungiyar. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. Ko da yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.